لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Kamar yadda muka saba, yau ma za mu ɗora daga wannan tarihi da muke na sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau Juma'a 18 ga watan Al-Muharram, hijirar manzala 1448. Yau za mu karanta tarihin wani babban sahabi da ake kira Sabit bin Qais al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda. Wani malaman tarihi suka ce babu wani mutum wanda ya yi wasiya bayan mutuwarsa kuma aka zartar da wasiyarsa sai shi Sabit bin Qais, Allah ya ƙara masa yadda. Sabit bin Qais yana daga cikin wato shugabanni na kabilar Khazraj. Kamar da aka sani, a Madina akwai kabila Ausu, akwai Khazraj, wanda kafin zuwan musulunci suna gaba da juna, suna kashe-kashe. Lokacin da musulunci ya zo, Allah ya ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai Allah ya haɗa kansu suka zama wato ƴan uwa. Kuma ina daga cikin masu daraja abin kirgawa a Madina. Wa kana ila zalika zakir fuadi hadar al-badihati ra'i al-bayani jahirar sauti. Mutum ne wanda yake mai kaifin ƙwaƙwalwa da kaifin tunani, zuciyarsa tana da kyau. Sannan mutum ne wanda yake mai iya bayani, sannan mai sauti, in ya magana ko ina za a ji. Idan ya magana masu saurare suna fahimta. Wai za ka ɗaba asarar sami'ina, idan ya magana kuma ya yi huɗuba, to masu saurare suna jin huɗubarsa kuma suna fahimta. Wa huwa ahadu sabiqina ila al-islam fi Yasriba. Shi ɗaya ne daga cikin waɗanda suka riga shiga musulunci a Madina. Izma kana yastami'u ila ayat zikr Hakim wa rattil hadda'iyat makki shabu Mus'ab bin Umair bi sautihi shaji wa jarsihi. Domin lokacin da ya ji ya saurari karatun Alqur'ani daga ambasada manzon Allah, wato Mus'ab bin Umair, wanda shi manzon Allah ya tura Madina ya yaɗa musulunci tun kafin a hijira, to tun a lokacin shi ya karɓa Alƙur'ani, ya zama yana jin daɗin Alƙur'ani. Wa malaka qalbahu bi ra'i'i bayanihi, wato ya karɓi Alƙur'ani, zuciyarsa ta cika da bayanai na Mus'ab bin Umair. Wa khalaba lubbahu bima hakala bihi min hadiyin wa tashri'in, zuciyarsa da hankalinsa ya riga ya cika da abin da yake na shari'a da kuma shari'a ta musulunci. Bashara Allahu sadrahu lil iman, lokacin da ya ji Alqur'ani, ya ji shari'ar manzon Allah, ya ji shari'a daga bakin Mus'ab bin Umair na sakonnin Allah da ya turo manzon Allah da su, da haka sai Allah ya haska zuciyarsa da shiga musulunci, ya yi imani. Wa ala qadarahu wa rafa'a zikrahu, darajarsa ɗaukaka, ambatan sai girmama, ya ɗaukaka. Lil insuwayi tata liwa'i nabiyil islam, ya shiga ƙarƙashin tutar annabin musulunci, shine manzon Allah. Walamma qadima ar-rasul salawatullahi wa salamu alaihi ila Madinati muhajiran, lokacin da annabi ya zo Madina yana mai hijira, istaqbalahu Sabit bin Qais fi kawkabatin kabiratin min fursani qaumihi akrama istiqbalin. Da haka lokacin da manzon sallama ya zo Madina, to Sabit bin Qais ya zo da jama'arsa masu yawa daga cikin mayaka na cikin mutanensa wanda suke yan kabilar Khazraj, suka karɓi manzon Allah babbar karɓa. Wa rahaba bihi, suka yi maraba da shi, wa bi sahibihi Siddiq, da kuma abokinsa Abubakar Siddiq, wa bi sahibihi Siddiq ajmala tarhibin, wato mafi kyan tarba. Wa khadaba bayna yadayhi khutbatan baligatan iftataha bihamdillahi azza wa jalla. Ya huɗuba a gaban manzon Allah, huɗuba wacce take cike da hikimomi da balaga, wanda ya fara buɗe huɗuban nan tashi da godiya ga Allah, wa sana'i alaihi, da kuma yabo ga Allah din, wa salatu wassalamu ala nabihi, da kuma yin salati da sallama a bisa annabinsa. Waqta tamaha bi qawlihi, sannan ya cika huɗubarsa da faɗin sa, wa inna nu'ahiduka ya rasulullah, ya ce mu mun yi alƙawari ya manzon Allah, ala an namna aka mimma namna'u minhu anfusana wa auladana. Mu mun yi alƙawari ya manzon Allah, lalle za mu kare ka daga dukkan abin da ya kamata mu kare kawunan mu da iyalan gidanmu da matanmu. Fama lana liqa azalika, fama lana liqa azalika. Fa qala salatu wassalam, Sai tambayi manzo Allah ce, to idan muka yi haka, muka kare ka daga dukkanin abin da zamu iya kare kanmu da iyalanmu da matanmu, to ina ne haɗuwar mu da kai? Faqala alaihi salatu wassalam: aljanna. Annabi sai aljanna. Fama kadat kalimatul jannati tusafihu azana alqawmi ata ashraqat wujuhuhum bil farhati. Ai mutanen wato Zaid bin Sabit suna jin maganar aljanna, dukkan su sai fuskokin su suka yi haske, suka yi farin ciki. Wazahat qasamatuhum bil bahjati wa qalu, suka ji daɗi, suke cewa: radina ya rasulullah, radina ya rasulullah, mun yadda ya manzan Allah, mun yadda ya manzan Allah. Wa munzu zalika al-yawmi, tun daga wannan rana, ja'ala rasulu salawatullahi alaihi Sabit bin Qais khadibahu, sai manzon Allah sallama ya sa Sabit bin Qais ya zama mai magana da yawunsa. Mana idan an zo za a yi magana, to annabi zai iya wakilta shi ya magana a madadinsa. Kama kana Hassan bin Sabit sha'irahu, kamar da Hassan dan Sabit ya zama shi kuma mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasara idza ja'at wufud al-arabi, ya kasance idan jama'ar Larabawa suka zo gurin manzon Allah, litufakhirahu aw tunazirahu bi alsinatil fusaha, wadan su zo su yi alfahari a gaban manzon Allah ko su yi wani bayani da harshe na fasaha, almiqawi, harshe wato ainihin na fasaha, min khuda ba'iha wa shu'ara'iha, daga cikin masu yi musu masu magana da yawunsu ko mawaƙansu, na daba lahum Sabit bin Qais li masawalati khutba, sai ya sa Sabit bin Qais ya zama shine zai wakilce shi idan sun yi huɗuba, sun yi bayani, shi ma Sabit sai ya bayani a gaban manzon Allah. Wa Hassan bin Sabit da mafakharati shu'ara, shi kuma Hassan bin Sabit idan mawaƙan Larabawa sun zo sun yi alfahari, sun yi waƙa, sun zuga mutanensu, to sai ce kai kuma sa ainihin wato Hassan bin Sabit, kai kuma sai ka je kai alfahari. To da shi ma mawaƙi ne ƙwararre gogagge, Allah ya ƙara musu yadda. Wa laqad kana Sabit bin Qais mu'minan amiqal iman. Sabit bin Qais ya kasance mumini ne mai cikakken imani, taqiyan sadiqat taqwa, mai tsoron Allah ne, taqwa ta gaskiya, shadidal khashyati min rabbih, mai tsananin tsoron Allah, azimal hazari min kulli ma yughdibu Allah azza wa jalla, wato ainihin mai girman tsaruwa da kiyayewa daga duk abin da zai zama akwai fushin Allah a ciki. Wala qad ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin hali'an jazi'an yarta'idu fara'isuhu khawfan wa khashyatan faqal. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana cikin tsoro da firgici da farin ciki, har yana makirkata. Ina fata ana ganewa, jikinsa yana bari saboda tsoro da kuma tsoron Allah. Sai annabi faqala, sai ce: ma bika ya aba Muhammad, me yake damun ka ne ya kai baba Muhammad? Faqala, sai ce: akhsha an akuna qad halaktu ya rasulullah, ya manzon Allah, ina jin tsoron kada na zama daga cikin waɗanda suka halaka. Qala, sai annabi ce: walima, saboda me? Qala: laqad hana Allahu azza wa jalla min an nuhibba an nuhmada bima lam naf'al wa ajiduni uhibbul hamda. Yace: ya rasulullahi, na kasance na ji Allah ya hane mu daga mu ringa son a ringa yaban mu da abin da bamu aikata ba. Misali, ka san duk mutum yana son a yabe shi, a ce ai wane yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Duk ɗan adam yana son a ziga shi. To amma dai abin da aka fi so in za a ziga kan, ya zama an ziga ka da abin da yake na gaskiya, ba na ƙarya ba. Kamar yadda mawaƙa suke ziga mutane, ɗan toron giwa, ɗan wane ne, a ta yi. To ɗan adam duka yana son yabo, a yabe shi. To sai ce, to ni ina jin tsoron ba a son a ringa yaban mutum da abin da bai aikata ba, a ga ringa yin ƙarya wajen yabo, wannan ba a son haka, Allah ya hana. Sai ce, to amma ni kuma na kasance ina son yabo. Sai ce, wani hana anil khuyala wa ajidni uhibbu zahawa. Sai ce, sannan an hane mu daga girman kai, amma kuma ni kuma na samu kaina ina son wato in ji cewa lallai ni wani ne. Ina fata ana ganewa. Amma zala rasulu salawatullahi wasalamu alaihi yuhaddi'u min rau'ihi hatta qala, annabi ya ringa kwantar mashi da hankali, yake gaya masa, to ai shi yabo in an yabe ka da abin da dama kana yi, ba ai ƙarya ba, wannan ba wani abu bane. Sannan da Allah yake zargin la lahibu kullu muqtalin fakhur, mutum mai girman kai, mai alfahari, ai ba wai ana nufin dan baka da girman kai ba alfahari kuma ka wulaƙanta kanka ba. Annabi da ya kwantar mashi da hankali, annabi ya ringa kwantar mashi da hankali har dai ya ce, ya Sabitu, ya kai Sabitu, ala tarda an ta'isha hamidan wa tuqtala shahidan wa tadkhula aljannata? Sai ce, ya kai Sabitu, shin ba za ka yadda ka mutu abin godiya ba? Wacan godiyan da ka ji kana jin tsoron ka a yabe ka, to ai za ka mutu kana abin yabo, abin godiya. To ba ka so ka zama haka, sannan kuma a kashe ka a matsayin shahidi, sannan ka shiga aljanna?
Da annabi faɗa mashi haka, fa asharaka wajhu Sabitin bi hadhihi al-bushra, nan da nan sai fuskar Sabitu ta yi farin ciki saboda wannan bushara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi annabi in ya faɗi magana ta zauna. Tunda ya ce zaka rayu abin godiya, wannan ya tabbatar cewa zai rayu lafiya, zai gama lafiya. Tunda aka ce annabi ya ce za a kashe shi shahidi, to ya san ƙarshen rayuwarsa kashe shi za a yi. Kuma annabi ya ce zai shiga aljanna, kaga an ba shi aljanna kenan. Shi yasa aka ce waɗanda annabi yau bishara da aljanna suna da yawa a cikin sahabbai. Wannan guda 10 ana ambatan su ne saboda a cikin hadisi ɗaya annabi ya jero su, an gane, amma suna da yawa wanda aka ba aljanna, Sabitu yana ciki. Ba shi raka wajen Sabitu hadar wa qala bala ya rasul, sai ce haka ne ya manzo Allah, na yadda. Eh, bala ya rasulullah, na yadda. Wa qala alaihi salatu wassalam inna laka zalika. Annabi sai ya buga stamping kawai ce to haka ya tabbata akan ka. Walamma nazala qawluhu jalla sha'anuhu, lokacin da faɗin Allah ya sauka, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Da wannan aya ta sauka inda Allah yake cewa ya ku masu imani, kada ku ringa daga sautin ku sama da sautin muryar manzon Allah, sannan kada ku ringa bayyanar da magana a gare shi kamar da kuke bayyanar da magana ga sashi da sashin ku. Wannan zai sa a rushe aikin ku ba ku sani ba. To tunda Allah ya sauka da wannan aya, ta jannaba Sabitu bin Qais majalis Rasulullah. Sabitu kawai sai daina zuwa majalisar manzon Allah gaba ɗaya. Allah raga min shiddati hubbihi lahu wa farqi ta'alluqihi bihi, duk da tsananin san da Sabitu yake na zuwa majalisar manzon Allah, da yanda baya wasa da wato kusanta da manzon Allah. Wala zima baitahu ta la yakadu yabarahu illa li ada'il maktubati. Sabit ya zaman sa a gida, baya fita ko ina. An kaga ya fito sai lokacin sallah ta farilla kawai. Ya daina zuwa gurin manzon Allah, ya daina zuwa majalisi, duk abin da ake ga zuciya tana so amma ina. To al'ada manzon Allah sallama idan ya ga mutum kwana ɗaya biyu bai gan shi ba zai tambaya. Na haka faftaqadahu annabi salawatullahi wa salamu alaihi wa qala, sai annabi sallama ya bibiya ya ce man ya'tini bi khabarihi, kwana biyu bana ganin Sabitu, wa zai zo min da labarin sa ne? Fa qala rajulun min al-ansar ana ya rasulullah. Sai wani mutumin Madina ce ni ne ya manzon Allah. Wa dhahaba ilaihi, sai ya tafi gidan shi ya same shi, waje da hukumin manzili ya same shi a cikin gidansa mahazunan, yana cikin bakin ciki, muna kisa ra'asahu fa qalahu, ya sun koyar da kai yana cikin damuwa da bakin ciki. Sai ya ce da shi ma sha'anuka ya Aba Muhammad? Sai ce me ya sha'aninka, me ya same ka ne ya Aba Muhammad? Qala, sai ce sharrun, sai ce ai wani sharri ne ya same ni. Qala wa ma zaka? Sai ce menene haka wannan sharrin? Qala, sai ce innaka ta'rifu anni rajulun jahiru sauti. Sai ce hakika ka san ni mutum ne mai girman murya, ma'ana ina da sauti mai ƙarfi. Wa inna sauti kasiran ma ya'alu ala sauti rasulullah, da yawa in magana tana zama saman sautin muryar manzon Allah. Wa kan nazala min alqur'ani ma ta'lamu, sannan kuma ga abin da ka sani ya sauka daga alqur'ani cewa wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. To wannan aya ita ce ta bani tsoro, sai nake ganin ai na halaka, nake ganin tunda ni muryata tana saman muryar manzon Allah, kuma an ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i, to shi hankali ne ya tashi na ga cewa garan hakura in daina zuwa. Sai ya ce wa ma ahasabuni illa qad habida amali wa ana min ahlin nar. Sai ce ba abin da nake tsammani lallai zan zama daga cikin yan wuta, domin an rushe dukan aiki na, saboda muryata tana zama sama muryar manzon Allah. Faraja ar-rajulu ila ar-rasul salawatullahi wa salamu alaihi, sai wannan mutum ya koma gurin manzon Allah ya bashi labari, wa akhbarahu bima ra'a wa ma sami'a, faqala, sai ga mashi abin da ya ji da abin da ya gani. Faqala, sai ce izhab ilaihi wa qul lahu lasta min ahli nar. Annabi sai to ka je gurin sa ka ga mashi kai baka cikin yan wuta, walakin naka min ahli jannati, kai kana cikin yan aljanna. Kaga an ƙara bashi aljanna a nan ma. Allah ka ba mu albarkacin su, kuma Allah ka sa mu zama daga cikin ahli janna. Wa kanat hadhihi bisharatin uzma li Sabitin zalla yarju khairaha wa hayatihi. Wannan wani ƙarin bushara ce ga Sabiti wanda tsawon rayuwarsa yake burin ya same ta. Wa qad shahida Sabitu bin Qais ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a mashahada kullaha siwa Badr. Sabitu ya halarci dukkanin yaƙoƙi tare da manzon Allah banda yaƙin Badar. Wa aqhama nafsahu fi gimaril ma'ariki dalaban lishahadati. Sannan ya shiga cikin dukkanin yaƙoƙi dan neman shahada allati basharahu biha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya mishi bushara da ita. Fa kana yaqdi wa fi kulli maratin, ya kasance wato ya kuskure wa shahada a gurare da yawa. Wai ya qaba qausain minhu aw adna, sai ya je yaƙi an kusa kashe shi kuma sai ya tsira. To saboda haka ya ta ƙoƙarin ya samu shahada bai samu ba. Ina fata ana ganewa. Ila an waqa'at hurubir riddati bainal muslimina wa Musailamatul Kazzabi, har annabi ya wafati bai sami shahada ba sai zamanin halifancin sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, lokacin da mutane suka dinga yin ridda suna barin musulunci. A ciki akwai Musailamatul Kazzab, wato dan mutumin Yamama ɗin nan wanda ya da'awa shi annabi ne, wanda Sayyidina Abubakar ya tara runduna aka je a yaƙe shi. To malam ya ce wa laqad kana Sabit bin Qais izaka amiran li jundil ansar. A wannan yaƙi da aka yi da Musailama, sai zama Sabitu shine shugaba na rundunar mutanen Madina. Wa Salim maula Abi Huzaifa amiran li jundil muhajirin. Shi kuma Salim maula Abi Huzaifa, wato barare na Abi Huzaifa, aka ce maula kaman bawa wanda aka yanta shi. Shi kuma sai zama shine shugaba ga runduna ta muhajirun, wato mutanen Makka. Wa Khalid bin Walid qa'idan li jaysh kulli. Shi kuma Khalid dan Walid shine shugaban runduna gaba ɗaya, da muhajirun da ansar duka shine shugaba, shi yake ba da umarni. An gane ko? Ansarihi wa muhajirihi wa min fihi min abna'il bawali, da kuma waɗanda suke sauran garuruwa, to duka sai zama shine shugaban su gaba ɗaya. Wala qad kanat rihu wad dawlatu fi jullil ma'ariki li Musailamati wa rijalihi ala juyushil muslimina. Hakika a lokacin wato da yawan mayaka na Musailamatul Kazzab da mazajen da yake wato ainihin tare da su a cikin runduna, wato suna da ƙarfi sosai saboda yawan su da kuma ainihin ƙarfin su, hatta balaga bihim al'amru an itahamu ustada Khalid bin Walid, har sai da ya zama saboda ƙarfin rundunarsa da yaƙinsa da suka ringa yo kora, har sai da aka zo aka tumɓuke wato ɗaki ko in ce khaima wanda Khalid bin Walid yake ciki da matarsa. Wahamu bi qatl zawjatihi Ummu Tamim, har sun so ma su kashe matarsa Ummu Tamim. Wa qada'u hibal al-qustadi, suka cire wato turaku na wannan ɗaki da ake yi, kamar an je fagen fama to akan yi ɗan ɗakuna haka da mutane za su zauna a ciki saboda ko hutawa ko cin abinci ko wani uzuri in ya tashi. In mutum da matar shi sai a mishi kai ma musamman shugabanni a ba su a ciki. To sai da suka yi kora suka taho har suka tumɓuke wannan wato ɗaki da aka kafa, suka cire turakun, suka so ma su kashe matar Khalid bin Walid ake ce mata Ummu Tamim. Suka keketa wannan wa mazzaquhu sharra mumazzaqin. Fara Asabit bin Qais yawma zaka min tadha'u il muslimina ma shahana qalbahu. Sabit bin Qais, Allah kara masa yadda, sai ga musulmi a wani lokacin sun yi rauni, suna baya baya. Sannan saboda haka ma shahana qalbahu asan wa kama da bakin ciki ya same shi da damuwa. Wa sami amin tanabuzihim ma mala asadar hamman wa gamman. Yanda suka ringa raraba da rashin haɗin kai, wannan abin sai ɓata mishi rai, zuciyarsa ta cika da bakin ciki da damuwa. Fa abna ul mudni yarmuna ahlal bawadi bil jubni. Yan binni suna cewa yan ƙauye ko ragwaye ne. Wa ahlul bawadi yasifuna abna'ul mudni bi annahum la yuhsinul qitala. Yan ƙauye kuma suna siffanta yan binni da cewa ba su iya yaƙi ba. Wala yadruna mal harbu, ai ba kuma san meye yaƙi ba. An gane ko? An samu rabuwar kai. Ka san dama can akwai reni tsakanin yan binni da yan ƙauye, akar wakalla. Su yan ƙauye gani suke yan binni gani suke yan ƙauye ba su da wayewa. Su kuma yan ƙauye suna kallon yan binni a matsayin cima zaune, ba su iya komai ba, sai dai su ci, mu muke nomawa. To wannan abin tun zamanin manzo Allah akwai irin wannan. Inda zalika tahannada Sabitun wa takaffana wa waqafa ala ru'usil ashhadi wa qala. Sabit da ran shi ya ɓaci ya ga irin abubuwan da ake yi na ainihin rarrabuwar kai, wannan ya ce wani kaza, wannan ya ce wani kaza, aka sai je kawai ya naɗe jikinsa ya likafani, shirin me kenan? Mutuwa. Sai ya tsaya a gaban mutane ya ce ya ma'ashar muslimin, ma haka za ku na nuqatil ma'a rasulullahi. Ya ce ya ku tare musulmi, ya ce wallahi ba haka muke yaƙi zamanin manzon Allah ba. Bi isa ma awwattum a'da'akum min al-jur'ati alaikum. Ya ce tir da abin da kuke yi na wato makiya, kun ba makiya dama suna yin wato juriya akan ku, kamar suna so su nasara akan ku. Wa bi isa ma awwattum anfusakum min al-khidali lahum. Wato tir da abin da kuke yi na kaskantar da kanku, kuna mai da kanku baya. Sun marafa a ɗarfahu ila sama wa qala, sai daga kansa sama sai ce Allahumma inni abrau ilayka mimma ja'a bihi haula'i min ash-shirki. Ya Ubangiji, ka shaida na kuɓuta zuwa gare ka daga abin da waɗannan mutane suke aikatawa na shirka. Yana nufin mutanen Musailama da jama'arsa. Wa abrau ilayka mimma yasnau haula'i, sannan ina kuɓuta zuwa gare ka daga abin da waɗannan suke aikatawa na rarrabuwar kai da gori ga juna, yana nufin musulmi. Sun mahabba habatal asad bari katifan li katifin ma'al guril mayamin. Sannan fa sai ya tsunduma cikin waɗannan kafirai, ya ringa sara yana suka yadda kasan zaki. Musulmi suna bin shi a baya, suna taya shi yaƙi. Albara'u bin Malik al-Ansari wa Zaid bin Khattab akhi amir mu'minin Umar bin Khattab. Bara'u bin Malik yana tare da shi, Zaid dan Khattab dan uwan Umar dan Khattab yana tare da shi, Salim maula Abi Huzaifa shi ma yana tare da shi, wa gairihim Wa ghairihim minal mu'minin, daga cikin mu'minai wanda suka riga zuwa musulunci. Wa abada bala'an aziman, yayi balbalin bala'i a wannan rana, ya kashe arna. Mala qulubul muslimina hamiyatan wa azman, zukatan musulmi suka cika da kishi da kuma himma ganin abin da ya suma kowa. Idan aka ce shugaba ya zama rago, to su ma sauran mutane sai su zama ragwaye. Idan shugaba ya zama jarumi fa, su ma sai ga su ma sun zama jarumai. Amma da zarar an samu shugaba solo biyu, sai ga kowa jikinsa ya mutu. Da haka ganin abin da yayi, su ma kawai sai kowa ya firgita, ya afka musu. Wa shahana afidatul mushrikina wahanan wa ru'ba, nan da nan sai zakatan mushrikai suka samu rauni ganin yadda ake zubar da su. Wa ma zala yujadilu fi kulli ittijahi, bai gushe ba yana kai kora, yana sara, yana suka ta kowace fuska, hagu da dama. Wa yudaribi kulli silahin, dukkanin takubbansa da wannan yana ta dukan arna. Hatta askhanat kul jarahu, hasida wato ciwuwuka da sara da suka da harbi da aka yi mishi yawa. Fa kharra sari'an ala ardi ma'arakat, ya faɗi yana matsayin shahidi a fagen fama. Qarir al'aini, ina mai farin ciki, bima kataballahu lahu min ash-shahadati, saboda abin da Allah ya tabbatar mishi na shahada, allati basharahu biha habibuhu wa rasulullahi, wanda masoyinsa manzo Allah ya mishi bishara da ita. Maslu da sadari bima haqqaqa Allahu ala yadihi lil muslimina min an-nasri, saboda abin da Allah ya tabbatar mishi na nasara daga musulmi. Wa kanat ala Sabiti dir'un nafisatun. To Sabit ya zama yana da wani garkuwa, ba garkuwa ba kai, silke mai tsada. Garkuwa shine abin da ake kare sara da suka da shi ko? To silke kuma abin da ake sawa kamar riga ta ƙarfe mai huje-huje, wanda an harbo kibiya ba za ta shiga jikin mutum ba. To yana da shi mai tsada. Da haka lokacin da ya yi wafati a fagen daga, famar bihi rajulun minal muslimina fa naza'aha anhu wa akhadha li nafsihi. Wani daga cikin musulmi da ya gan shi a kwance, sai cire wannan silken, shi ma sai ya sa ta zama tashi. Wa fil lailati taliyati listishhadi, a dare da ya biyo bayan shahadar sa, ra'ahu rajulun minal muslimina, daga cikin musulmi sai wani ya gan shi kima nami a cikin baccin sa, amarki kenan. Fa qala lirrajul, sai ce wannan mutum, shi Sabi ya ce mutumin, ana Sabitu bin Qais, fa hal arabtani? Ce ni ne Sabit dan Qais, shin ka san ni? Qala na'am, sai ce eh, na san ka. Fa qala, sai ce inni usika bi wasiyatin, to ni ina maka wasiya da wata wasiya. Fa iyyaka an taqula hadha hulumun fa tudayyi'aha, ina haninka kada ka farka daga bacci ka ɗauka ai wannan mafarki ne kawai, ka ce ai ba sai ka yi wato ka zartar da wannan abin ba. Sai da ya mishi gargaɗi a mafarkin fa, sai ce inni lamma qutiltu bil amsi, lokacin da aka kashe ni jiya, marra bi rajulun minal muslimina sifatuhu kaza wa kaza, wani mutum ya wuce ni daga cikin musulmi sifarsa kaza da kaza. Wannan yana nuna maka ƙarin imani da abin da Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan ko bal ahya'un. Kaga ya rasu, ga jikinsa wani ya ɗauke silkensa ya sa a jikinsa, amma sai ke gaya mishi a mafarki cewa kada ka tashi ka ce mafarki ne wannan abin, zan gaya ma gaskiya ne. Lokacin da aka kashe ni, wane daga cikin musulmi mai siffa kaza da kaza ya zo ya cire rigata ya mai da ita tashi, haka yake gaya mishi. A nan abin da nake so mu gane shine shi ruhi, idan mutum yana bacci to ruhinsa yana tafiya. Shi yasa Allah ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. To wannan ruhin naka shine ai nafsu. To in kana bacci yana tafiya, sai ka yi mafarki ka ganka a nan, ka ganka a nan, ka ganka a nan, ka tafi yawo ko? Idan kai na Allah ne, to in kai mafarki sai ya tafi gurin mutanen Allah. Kaji mutum ya farki da manzon Allah, ko ya farki da wasu bayan Allah na ƙwarai. Idan mutum na banza ne, sai ga mafarkin shi kullum na banza yake yi. Shi sai ga idan mutum ya sa kuɗi a ran shi, sai kullum mafarkin shi kasuwa. Manomi kullum mafarkin shi ne noma, ko saboda ita ya sa a ran shi. In ka sa annabi a ranka fa, sai kai ta ganin manzon Allah. To haka mafarki yake kullum, shi ake son kullum ya zama zuciyarka abu ne mai kyau. To idan mutum ya mutu, fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta, to wannan ruhin da aka ɗauki ba za a dawo da shi jikin shi ba. Wanda kuma wato ainihin yayi bacci aka ɗauki wannan ruhin ya tafi, yana farkawa sai a dawo da abin shi. An gane ko? Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma kenan. To kaga kenan wannan da yayi wafati, ruhinsa ya bar gangan jikinsa, sai ya tafi ya haɗu da ruhin wannan wanda yake bacci. Sai yake gaya mashi to in ka farka daga bacci kaka ce mafarki ne, zan maka wasiya. Sai yake gaya mashi kaji kaji kaji, akwai wani mai kama kaza mai kama kaza. Fa akhadha dir'i wa mababiha na hawa hibaihi, ya ɗauke ainihin sulkina ya tafi da shi zuwa kai masa fi a ƙasar askari min jihatul fulaniyati, a guri mafi nisa daga gurin da ake gurin sojoji, a guri kaza. Ko za a ta qidrin lahu, ya sa ta ƙarƙashin wata tukunyarsa. Ko za a fokal qidri rahalan, sannan a saman wato saman tukunyar ya dora wato kaman wani abu da murfi haka a kai. Duk ya mashi wannan bayanin.
An gane ko? Bayan ya gama sai ya ce mashi fati Khalid bin Walid wa qul lahu an yab'asa ila ar-rajuli man ya'khudhu ad-dir'a minhu fa hiya ma tazalu fi makaniha. Sai ce ka je ga wa shugaban mu, shugaban yaƙin mu Khalid bin Walid, ka bashi labarin ga abin da ka gani a mafarki, ga abin da na gaya maka. To ka je gurin a nemi wannan mutum, wannan silken nawa yana nan inda na gaya maka, bai ɗauke shi ba. Ina fata an gane. Wa usika bi ukhra, ina maka wata wasiya, fa iyyaka an taqula haza hulman na'im fa tudai'a. Ina ƙara jan kunnanka, kada ka ce wannan mafarki ne kawai kai watsi da shi. Qul li Khalid, ka ga wa Khalid fa idza qadimta ala khalifati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qul lahu inna ala Sabit bin Qais min ad-dayn kaza wa kaza. Ka ga Sabit in an koma Madina, ka ga wa halifa manzon Allah ana bin Sabit bashin kaza da kaza. Ya faɗi kuɗin da ake bin shi akar makalla. Wa inna fulanan wa fulanan min raqiqihi atiqani falyaqdi daini wal yuharrir gulamayya. Sannan ka gaya mashi da wane da wane, wa'annan bayin nawa to fa yantattu ne, na yanta su, saboda haka a tabbatar da yancin su, sannan a biya min bashi na. Bayan ya gama nan bayanin ame a mafarki har sai kadar rajul, sai mutumin nan ya farka. Fa ata Khalid bin Walid, sai da gurin Khalid bin Walid, fa akhbarahu, sai bashi labari bima sami'a, da abin da ya ji, wa mara, da abin da ya gani a mafarki. Fa ba asa Khalid man yuhdiru dir'a, sai Khalid ya aika a zo mashi da wajen wannan wato silken min inda akhiza, daga wajen wanda ya ɗauke ta. Ko waje da hafi makaniha wa ja'a biha kama hiya, aka same ta inda aka aje ta, aka zo da ita kamar yadda ya sifanta, a nan aka same ta, ba daɗi ba ragi. Wala ma ada Khalid ila Madinati, lokacin da Khalid ya dawo zuwa Madina, haddasa Abubakar radiyallahu anhu, sai ba wa Abubakar labari, sayyidina Abubakar labari bi khabar Sabit bin Qais, da labarin Sabit dan Qais, wa wasiyatihi, da wasiyarsa. Fa ajaza Siddiq wasiyatahu, sayyidina Abubakar sai ya zartar da wannan wasiyar. Wayannan bayi aka yantar da su, sannan da dai sauran da abubuwan da ya kamata. Ina fata ana ganewa. Wa ma urifa ahadin qablahu wala ba'dahu ujizat wasiyatuhu ba'da mautihi siwahu. Bayan Khalid, bayan Sabit ibn Qais, to ba samu labarin wani mutum da ya wasiya a mafarki aka zartar da ita ba, gaban sa ko a bayan sa ba samu ba. Radiyallahu anhu, ana ƙara masa yadda. Wa ardahu wa ja'ala fi ala irina maswahu, Allah tabbatar da shi a cikin ahlul iliyin, mu ma Allah tabbatar da mu akan haka. Wannan zai ƙara mana imani, ya ƙara mana yadda, ya ƙara mana yaƙini. Kullum idan aka ce annabi, an ga annabi a mafarki ya ce kaza ko ya ba da kaza, a matsayinka na mai imani sai ka yadda. Kawai ka'ida ce guda biyu. Na farko, malamai sun tabbatar in dai har mutum ya farki da manzon Allah, in dai manzon Allah ne, to ba zai zo maka da wani abu sabo a cikin shari'a musulunci ba, sai dai ya gaya maka, ya jaddada maka, ya tabbatar da kai akan abin da yake dama a can a rayuwarsa ta zahiri a musulunci akwai shi. Na biyu, in dai annabin ne da gaske, ba kawai mutum ƙarya ya bai ce ya ga annabi, domin akwai maƙaryata, wani zai ce ya ga annabi a halin ba annabi ya gani ba. An gane ko? To ba yanda za a iya gaya maka abin da yake ya saba da shari'a, dole sai ka samu wannan. In ku kaga mutum ya farki ya ce ya ga annabi, annabi ya ga mashi wani abu sabanin wanda annabi ya zo da shi a halin rayuwarsa, sabanin haka, to na ƙarya ne, ba annabi ya gani ba. Ko kuma mutum ya ce ya ga annabi amma ya mishi wani izini ya aikata wani abu da ke na sabo wanda annabi ya hana ko Allah ya hana cikin Alƙur'ani, shi wannan ba annabi ya gani ba. Amma ba wannan ba, duka malamai sun tabbatar ganin annabi da annabi ya ce ka yi kaza, duka wannan ana zartar da shi. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da aka sani, wafatin sa ba irin namu ba ne. Domin da yawa akwai da zaka ji suna cewa to ai annabi kuma ya riga ya tafi, ya za a ce ya zo har ya ba wani mutum wurdi yayi kaza yayi kaza? A rashin yarda da manzon Allah ne. Ya za annabi a ce ya yi wafati kuma ya dawo? A'a, ba wai dawowa irin yadda kai kake dawowa ba. Ko da ake cewa ana ganin annabi a zahiri, ka je ka duba littafin nan na Imam Suyuti, Allah ƙara masa yadda, Tanwirul Halak fi imkanin ru'yatin nabi wal malak. A ciki yayi bayani dalla dalla. Shi kan shi ganin annabin a zahiri zaka samu sai mutum ya shiga wani hali ne yake iya ganin sa a zahiri. Kuma karama ce, karama ce daga shi mai ganin da kuma mu'jiza ta shi manzon Allah. Sai biyu sun haɗu sannan ake ganin manzon Allah a zahiri. Misali, lokacin da manzon Allah sallama yana raye, ai an Isra'i da shi, al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baitul maqdis ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imamu wa kulluhum ma'amuma. Haka Yusuf Nabhani ya ce annaba gaba ɗaya rayu ne, domin an tara mashi su a baitul maqdis, kuma annabi ya gansu kuma ya musu sallah. Kuma malamai sun ittifaqi tafiyar manzon Allah mai Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis da jikinsa ne, ba wai bacci ba ne, kuma da jikin nasa ya gansu. To kaga menene? Mu'jiza ce, su ma kuma mu'jiza su ce. To idan mu'jiza za ta sa a ga annabi, to karama ma za ta sa a ga annabi.
Don malamai sun tabbatar dukkanin wata mu'jiza ta wani annabi, to Allah zai iya ba da ita ta zama karama ta wani waliyi. Domin a cikin sahabban manzon Allah akwai wanda aka jefa shi a wuta bai ƙone ba. Kaga wannan mai mu'jiza ce irin tawa ta manzon Allah ko? Sai kuma gashi ta zama karama ta sahabban manzon Allah. Domin kullum muna faɗa ba wani wali da ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin sahabban manzon Allah akwai Sayyidina Umar, wanda yake hadisin na Sariyatul Jabal, kisan nan ko, wanda Sayyidina Umar yake cewa ya Sariyatul Jabal Jabala, ya Sariya, tafiya ce ta kilomitoci ɗaruruwa, amma Allah ya wa Sayyidina Umar kashafi, ya hango abin da ke faruwa, har ma yake bashi umarni ka buya a bayan dutse. Kuma Allah ya ɗauki muryar Sayyidina Umar ya kai ta zuwa kilomitoci ɗaruruwa, ya ji yadda ita kunnen Sariya, kuma Sariya ya buya a bayan dutse kuma suka tsira. Sai bayan sun dawo yake cewa ina ji muryar ka kaza kaza. To kaga wannan karama ce wanda tana yiwuwa misali a cikin annabawa. Ai akwai kissar Sayyidina Sulaiman ko, wanda Allah ke gaya mana, faqalat namlatun ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum la hadamanakum Sulaiman wa junuduhu la yash'urun ko. Ai tana tafiya kilomitoci ne masu yawa, sai take magana, sai shi kuma Annabi Sulaiman sai ya jiyo maganar. Kaga ta hanyar me? Mu'jiza. Fata basama bahi min qawliha ko, wa qala rabbi auzi'ni, zuwa ƙarshen aya. To kaga wannan ita ma karama ce, mu'jiza ce irin ta Annabi Sulaiman, sai Allah ya sa ta ga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Naka ganin annabi a fili ko ganin shi a mafarki duka abu ne wanda malamai na musulunci muhaqqiqai sun tabbatar. Duk wanda ya zo da saɓanin wannan, to ka tattara shi ka watsar. Kawai shashanci ne da hauka da kuma kullum ƙoƙarin kore dukkanin wani abu na bayan Allah na ƙwarai da kuma dukkanin wani abu da zai sa ka samu kusanci da manzon Allah. Ana ƙoƙarin a kore shi, da kuma kullum ana son a nuna maka annabi ba wani abu ba ne, ba komai ba ne. A gane? Shi sa aka ce makiya annabi sai su ringa jin haushi, kuma haka ne. In baka kin annabi, an ce annabi ya kai matsayi kaza kuma Allah ne ya kai shi, kuma ka tabbatar, me ne yin musu kujayayya? To idan har Sabit bin Qais, Allah ya kara masa yadda, sahabin annabi, za a yi mafarki da shi ya faɗi kaza daki daki kuma a samu abin haka ke, ina kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in wa wannan babbar karama ce ta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fata Allah ba mu albarkacin su, Allah ya sa mu suka da imani, albarkacin sa su Fatiha da salatul Fatiha.